Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Riƙo Silar Hawaye na wallafar Sadiya Muhammad Lima. Bayan gaisawa tsakanin Iso da Ramatu, shiru ya biyo baya, sannan ya ce, "Don Allah Ramatu, ki yafe min abubuwan da na aikata miki a baya, ni ma bana cikin hayyacina, ban san yadda aka yi hakan ya faru ba, sai bayan wani lokaci da asirin Maimuna ya tono. Hawaye suka ciko idanuna, na tuna sakin wulakancin da Isuhu ya yi min a lokacin. Na ce, na yafe maka ai, saboda yin Ubangiji ne, dama adadin zaman da Allah ya kaddara za mu yi kenan." Ya ce, "Na gode Rahama, kin ga na koma karatu, BSc Biochemistry nake yi. Insha Allah da mun koma za mu shiga final year. Ya naki karatun?" Na ce ina SS2 ne a Brighter Kids Academy yanzu haka. Dariya yayi sosai. Ya ce, "Yanzu dan Allah babbar budurwa kamar ki a SS2, wallahi kin yi girma da yawa. Dube ki fa ki gani, gaskiya kamata ya ce kina SS3." Taɓe baki na ce, shekaru na 18, ban ga wani girma da na yi ba, saboda akwai masu shekaru 20 a ajinmu. Amma ni ko da zan gama iyakaci na 19. Tsagaita dariya yayi ya ce, "Gaskiyarki, Allah ya taimaka ya bada sa'a. Idan kin gama, wani makaranta kike sha'awar ci gaba?" Ajiyar zuciya na sauke na ce, "Ni yar talaka, Allah ya sanya mu wannan ɗin albarka. Yanda na ji ana labarin tsadar jami'a sai ɗan wani da wani, ni kam ai na haƙura. Idan ina da rabon yi a gaba na yi a gidan mijina." Wani irin kishi na yi turmuƙe shi. Ya ce, "Gidan mijinki kuma, dama kina da wanda zaki aura ne?" Cikin ido na kalle shi, sai ya bani tausayi saboda na fahimci har yanzu yana matuƙar sona. Na ce masa a'a, bani da shi. Ina addu'ar Allah ya kawo min mafi alkhairi wanda zai riƙe ni akan gaskiya da amana, kuma ya bani damar cikar burina. Murmushi ya sake yi tare da ajiyar zuciya ya ce, "Menene burinki?" Dariya na yi ina kaɗa idanuna na ce, "Ai kafi kowa sani ko, ina son na zama likita." "Ikon Allah, har yanzu wannan burin naki yana nan?" Na ce, "Sosai ma kuwa, har gobe. Allah ya tabbatar da alkhairi. Na ga dare yayi, kada inna ta ji shiru. Zan dawo gobe mu ci gaba da hirar mu. Na ga kin canja sosai, kamar ba Rahaman da na sani a baya ba. Kin koma Ramsi, idanuwanki sun buɗe, kin ƙara wayo da kuma wayewa." Dariya ne cikin jin kunya domin sai yanzu da na gano na zaƙe da yawa yanda nake ta zuba zance. Ya ce, "Da ƙarfe nawa zan shigo goben?" Ɗan jim nai na ce, "Gaskiya gobe zai yi wuya ka samu ganina, saboda kaf yinin ranar akwai abubuwan da zan yi, da dare kuma na gaji, ina son yin bacci da wuri saboda asubanci." Bai bari na ida magana ta ba ya katse ni ya ce, "Kada ki damu Ramsi, ba zan takura miki ba. Za mu yi waya duk lokacin da kika buƙaci gani na sai ki sanar da ni." Ina kallo ya tafi, sai da na daina ganin sa sannan na shige gida. Ko da na rufe gidan na shigo, yaran duk sun yi bacci. Ina tana bisa sallaya da tasbaha a hannunta, da alama shafa'i da wuturi ta kammala. Sauya kayan jikina na yi zuwa wanda na cire, na ɗauro alwala ni ma na gabatar. Har lokacin inna tasbihi take yi, addu'o'in bacci na karanto na kwanta. Tunda muka tashi sallar asuba na yi ayyukan da na san zan yi. Na wuce gidan lalle da kitso saboda mutane za su yi yawa a yau. Karfe 7 a gidan ya yi min, duk da haka akwai mutane biyu a gabana. Duk da gani cewa matan aure ne, gaishe su na yi, na nemi wuri na zauna saboda mai lallen daban, mai kitson ma daban. Ganin akwai jiran lalle ya sa mai kitso ta ce za ta fara yi min. Ina jin matan suna gulmar wata. Ɗaya ta ce, "Ina so mu haɗu in shafa miki labari. Wai kin san mijin Nusaiba aure zai ƙara sallah da sati ɗaya?" Saboda mugun kishinta bai sanar da ita ba sai a gari take ji. Dariya sosai suka yi, wacce ake bawa labari ta ce, "Allah ya ƙara, wallahi maganinta kenan, saboda Allah a yi mace babu kulawa, ke kenan kullum daga ki yi wanka sai bacci. Baki san sauke haƙƙin miji ba da kuma tsaftar muhalli, ko abinci ma sai dai miji ya nema a waje." Kaina a ƙasa ina danna wayata, amma hankalina yana kansu saboda ina son ɗaukar darasi a cikin labarin da suke yi. Zulai mai kitso ta zo ta zauna, aka fara yarfa min kitso ƙananu, sai santin yawan gashi na suke yi. Hirar suka ci gaba da yi, ke dai Murja, ai abin da takaici, ko shawara ka bata sai ta ce ba za ta iya wahala ba, ita kawai auren dangi suka yi, dama ba son ta yake yi ba, ta sha faɗa masa cewa biyayyar aure ne kawai. Akwai ranar da na zaunar da ita a nutse na faɗa mata hanyoyin da za ta cusa wa mijinta ƙaunarta a zuciyarsa. Kasancewa sau ɗari mafi yawancin mata ba san irin hanyoyin da za su bi wajen cusawa miji ƙaunarsa a cikin zuciya ba. To akwai hanyoyi da dama waɗanda suka haɗa da kisa da kuma kisisina wanda mace za ta iya amfani da su domin ganin ta cusawa mijinta ƙaunarta a cikin zuciyarsa.
Mai lalle ta ce, "Hajiya Mai Jidda, sanar da mu wannan hanyoyin mana domin mu ƙaru." Dariya ta yi sannan ta ci gaba da faɗin, irin waɗannan dabaru ba wani wuya ko wahala suke da shi ba wajen gudanarwa, sai dai mata da dama ba sa iya aiwatar da irin waɗannan dabaru. Ga wasu dabaru kaɗan na yadda za ki jawo soyayya da ƙaunar mijinki. Ki kasance kina iya yi wa mijinki girki na musamman da kika san yana so, shi ma wani salo ne na mallakar miji cikin sauƙi. Kada ki ji ƙyashin kashe abin da ya fi iya abin da ya baki na haɗa wannan abinci. Duk macen da za ta yi amfani da wannan dabarar na girki, to za ta cusa wa mijinta ƙaunarta cikin sauƙi, domin babu wani namijin da bai sha'awar a yi masa girki na musamman a cikin gidansa. Sai kuma cin abinci tare. Cin abinci tare da mijinki shi ma wani salo ne na mallakar miji. Ko da miji yana cin abinci da abokanai ko 'yan uwa, ki riƙa samun wani lokaci ko kayan kwalama na musamman da za ki riƙa bashi a lokacin da kuke kuku biyu sai ku ci tare. Sai gaisuwa cikin ladabi. Ki kasance mace mai gaida mijinki cikin ladabi da safiya idan kun tashi. Haka kuma ki zama mai masa maraba cikin ƙauna idan ya dawo daga aiki. Kasance mai masa fatan alkhairi a lokacin da zai fita nema ko aiki. Kada ki zama mai mita, yawan mita ga miji nan take kike fita daga zuciyarsa. Ki zama mace mai barin magana a nan inda aka yi ta ba tare da kin ci gaba da mita ba akan abin da ya wuce. Kada ki zama mai zafin kishi. Wasu matan na ɗauka cewa idan suka nuna wa miji zafin kishi zai sa ya so ta, to san ba haka abin yake ba. Mata masu zafin kishi akasarinsu suna rasa aurensu ne saboda wannan kishin nasu. Ki zama mai nuna kishin ki daidai bakin gwargwado, wanda shi namijin zai riƙa gudun yin dukkan wani abin da zai sa ki yi kishi. Amma idan kin zama mai zafin kishi a kullum, za ki riƙa samun matsala da mijinki, yanda hakan zai sa ki kasa samun soyayyarsa kamar yadda ya kamata. Babu ruwanki da duba wayarsa. Mata da dama sun rasa mazansu saboda mugun halinsu na binciken wayar mazajensu. Rashin ɗaukar wayar miji wani dabara ne na mallakar miji cikin sauƙi, amma ba dukkan mata ne suka san wannan sirri ba. Ki yi ƙoƙari wajen gamsar da mijinki, kada ki gaza wajen gamsar da shi a duk lokacin da yake buƙatar ki. Domin hakan na sa ya kasance yana matuƙar son matarsa, yana kuma fata da burin ganin yayi rayuwarsa da ita. Waɗannan wasu ne daga cikin dabarun cusawa miji soyayya cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Ya kamata mata su rungumi waɗannan abubuwan, ba sai kun je wurin boka ko malamai sannan za ku iya mallakar miji ba. Murja ta ce, "Godiya muke, Hajiya Mai Jidda." Hirar suka ci gaba da yi, na baza kunnuwa na ina ɗaukan darasi har aka gama musu lalle. Daidai kuwa an kusa gama min kitso saboda cikar gashi na, nan aka fara yi min lalle a ƙafa. Ban dawo gida ba sai bayan la'asar a gajiye. Na ci abinci, na rama salloli na, na shiga gidan Anta Aisha muka yi sallama. Washe gari tun da asuba na yi sallama da su inna, Zainabu na kuka na wuce tasha inda zan samu motar Abuja. Cikin ikon Allah na farko bai tashi ba, ita na bi. Abin mamaki tafiyar bai kai daga inda muke zuwa Kaduna ba. Kwata-kwata awanni 3 ne ya kai mu birnin tarayya Abuja. Idanu na buɗe sosai ina shan kallo yanda garin Abuja ya gaji da haɗuwa kamar ba a cikin Najeriya ba. Abin ka da wanda ya taso a ƙaramar hukuma. Kiranta na ya waya har ya katse bata ɗaga ba, hankali na ya tashi domin na kira ya kai sau uku shiru, gashi ban yi hikimar tambayar ta sunan unguwar ba. Ina nan tsaye kusa da jakata a tasha, na ji wayata na ƙara, da hanzari na duba na ga ita ce. Cikin muryar bacci ta amsa sallamar da faɗin, "Ya dai Ramatu?" "Anti, gana a tasha fa, yi haƙuri ban tashi ba ne shi yasa ban ji ƙarar wayar ba. Allah ya kawo ki lafiya." Dariya nai nace, "Baki gane ba, ina nufin ina cikin Abuja har na iso." Agogo ta kalla ta ce, "Lallai Ramatu kin iya sammako. Karfe 10 na safe yanzu fa." "Ok, zan ba wa direba lambar ki sai ya zo ya taho da ki." Ina nan kuwa har kusan mintuna 20 sannan ya iso. Yana ta bani haƙuri, wai cunkoson abin hawa ne yasa bai iso da wuri ba. Saka kayana na yi a boot sannan ya buɗe min gidan baya na shiga, ya rufe ya ja motar. Tafiya sosai ne ya kai mu unguwar inda na ga an rubuta Wuse 2. Manyan gine-ginen gidaje ne a wurin, nan na sake komawa ba ƙauya da kyau domin ya ninka na su Gwaggo kyau da tsaruwa sau dubu. Ƙofar wani tafkeken gate na ga an danna hon, aka buɗe mana. Gida ne babba sosai mai tarin shuke-shuke da motoci, sai ma'aikata da ke faman hidima. Taimaka min yayi da kayan muka shiga tafkeken falon wanda girman sa tamkar wani ɗakin taro. Ya gaji da haɗuwa, sai kamshi da sanyi ne ke tashi. Hijabinta har ƙasa ta nufo ni tana faɗin, "Oyoyo Ramatu, kin sha hanya ko?" Murmushi na na gaishe ta ina ƙare mata kallo. Ta ƙara haske sosai sai sheƙi fatar ta ke yi amma ta rame. Mai aiki aka kwala wa kira a hanzarci ta iso ta zube a ƙasa tana gaishe ni. Anti Maryam ta ce, "Ya aji ya fito ya ci abinci kuwa?" Ta girgiza kai alamar a'a. Wani irin faduwar gaba da tashin hankali na tsinci kaina a ciki. Ya aji kuma a gidan nan ko dai ban ji da kyau ba ne? Wani irin duhu ne ya rufe min idanu saboda ɓacin ran da na tsinci kaina a ciki. Maganar Anti Maryam ya dawo da ni cikin hayyaci na inda take faɗa, "Ɗan wahala kenan.
Amina, nema mata wani abu mai ɗan sauƙi ta samu ta ci. Barin wurin da sauri mai aikin ta yi, sannan Anta Maryam ta dawo garin tana faɗin, "Wai kin san yaron nan ne ya zo Abuja daga Tokyo inda yake karatu saboda 'yar iskar yarinyar nan Fa'iza?" Shiru na yi alamar ban fahimci inda maganar ya dosa ba. Ci gaba ta yi da faɗin, "Fa'iza dai ƙawata wacce ta yi ta rawa a gurin biki. Ita ce ya aji ke matuƙar so, ban san lokacin da suka fara ba, yana tura mata kuɗin jirgi tana zuwa wurinsa a can ƙasan. Duk ajiya yake bani wannan labari da ya zo, kwatsam na gansu babu sanarwa. Wai in rufa masa asiri babu wanda ya san ya zo daga gida. Kuka mai ciwo ne ya zo min, ina jin wani ɗaci na taso min daga ƙasan maƙoshina. Kafaɗa ta ta dafa ta ce, "Ramatu, ina matuƙar son ki kuma ina son ki da alkhairi a rayuwarki. Duk da ban san asalin labarin rayuwarki ba, amma ina da yaƙinin aji ba mijin da kike addu'ar samu ba ne. Na farko yaro ne mai tasowa, yana cikin ganiyar samartakarsa kuma yana ji da dukiyar abbansu. Abbansu na da tarin abin duniya sosai fiye da yadda daɗi na yake da shi. Bambancin mu da su yanayin tarbiyya ne. Abbansu na da tsauri da takatsantsan, yana da gaskiya da amana. Shi yasa bai sake musu kowa na irin rayuwar da yake so ba. Inda irin daɗi na aji ya samu, wallahi Allah kaɗai ya san irin miyagun abin da zai aikata. Saboda daɗi na yana da son rayuwa da bai damu da tarbiyyata ba. Burinsa dukkan abin da nake so komai lalacewarsa ya sama min. Ina gode wa Allah kullum da ya bani uwa nagartacciya, jajirtacciya, wacce ta tsaya min akan rayuwata. Na san momi na da faɗa, son kai da kuma son girma, amma tana da kulawa musamman akan tarbiyya. Yanzu haka na san ƙarya kala-kala yake shirgawa abbansu ake bashi kuɗaɗe masu yawa, ko kuma wurin Anta Aisha yake samu. Tunda ita ma bata damu ba, aikin gabanta kawai take yi. Ni dai dan Allah, ko da kin haɗu da ya aji babu ruwanki da shi, domin ba saboda shi kika zo gidan nan ba. Kowa cikin ku nawa ne, babu wanda zan cuta saboda wani. Duk ku baƙi na ne, zan ja masa kunne, kowa ya zauna a matsayinsa." Goge hawaye na ne ina murmushi nace, "Babu komai Anti Maryam, ai na jima da cire shi a zuciyata, kuma insha Allah babu abin da zai haɗa ni da shi har in koma gida." Rungume ni tayi tace, "Nagode kuwa Ramatu, ki riƙe daraja da girman ki na mace mai mutunci, kada ki bashi damar da zai raina ki. In banda abin ya aji, me zai ci da Fa'iza? Wallahi ko wanda ban sani ba na ji zai aure ta sai na hana. Kin ga dai tare muka yi karatu, amma ba ta da tarbiyya kwata-kwata, babu mutunci, babu kamun kai. Gashi ta fi shi shekaru, akalla ta bashi shekaru 3. Idanunta sun buɗe sosai da maza, duk inda ta shiga sai halinta ya bayyana. Anyway, gara haka ita ce za ta koya masa hankali ai. Tashi mu shiga daga ciki ki ga ɗakin ki sai ki watsa ruwa kafin Amina ta kawo abin da zaki ci ko an jima zan haɗa ki da ita ki je kasuwa, akwai siyar da nake so na shirin sallah." Tashi na yi hannunta cikin nawa ta kwala wa Amina kira. Tana sanye da irin rigar nan da ake ɗaurawa a saman kaya idan mutum na ɗakin girki. "Kwashi kayanta ki kai ɗakin da ke kusa da nawa, kin haɗa abincin kuwa?" "An kusa gamawa anti." Kayan ta kwasa lokacin ne na tuna da saƙon inna. Na ce, "Yauwa, akwai abin da inna ta ce a kawo miki, kayan miya ne." Murmushi ta ce, "Allah sarki, na kuwa gode, saboda irin kayan na mana wahalar samu a nan sai tsada. Amina, a kai kicin kinji." Ɗakin da zan zauna aka nuna min wanda ya sha gyara sosai kamar na wata amarya. Ta ce, "Idan kin yi wanka ki shigo wurina, akwai kayan da na ajiye miki, riguna ne da skirt irin naku na 'yan mata. Ba zan iya saka irin su ba a yanzu saboda ciki, idan na haihu kuma na san za su matse ni. Kin ga da kai ta ajiyar kaya gara kawai ka bayar sai Allah ya buɗa maka." Daɗi na ji sosai na yi mata godiya ta fita. Sabon tawul da na gani a saman gado na ɗaura. Bayan na cire doguwar rigar da ke jikina na shiga ban ɗaki, baki na ɗauke da addu'a. Ina wanka zuciyata na wurin tunanin ya aji, in ban da rashin sanin ciwon kai nashi ya rasa wacce zai yi soyayya da ita sai wannan yarinyar kenan, saboda ita ce ya rabu da ni, ko dama ba so na yake yi tsakani da Allah ba. Anya zan iya jure ganinsa da ita kuwa? Zan iya yin adadin kwanakin da na zo yi ya aji na gidan nan kuwa? Har na gama wanka ire-iren tunanin da nake yi kenan. Hijabi na babba na ɗaura a saman tawul ɗin na nufi inda Anti Maryam ta nuna min a matsayin ɗakin ta. Gaskiya iyayenta sun kashe wa gidanta kuɗi ba na wasa ba, saboda tsaruwar ɗakin ba zai faɗu ba. Lesuka ne 'yan ubansu kala uku da atamfa guda biyu, duk riguna da skirt ne ba na wasa ba. Su ta nuna min a saman gadonta ta ce, "Wannan naki ne Ramatu. Ina so ki yi kwalliya da su har ki koma don Allah, ba saboda na baki kyauta ba ne nake shimfiɗa miki doka yanda za ki yi amfani da su, kawai na ga dacewar hakan ne. Akwai ƙananan mayafai zan ware miki da takalman da za ki dinga haɗawa da kayan. Kin ga sabbi ne na amarci na, bai fi sau biyu na saka ba tunda ina da kaya da yawa." Murmushi na yi cikin jin kunya na kwashe kayan na yi ɗaki da su, na zaɓi wanda nake son sakawa na saka. Kayan sun matse ni sosai saboda na fita jiki, ƙugu da kuma ƙirji. Kunyar fita na ji.
Sai na ɗaura hijabi a saman kayan, na same ta kwance tana latsa wayarta. Harara ta zabga min ta ce, "Menene haka? Dalla malama, cire hijabin nan mu je ki ci abinci. Akwai ayyuka da yawa yau, kuma na san za a samu cinkoso a kasuwa, ba lallai ki dawo da wuri ba." Cirewa na yi, ta yi murmushi ta ce, "Yauwa ko kefa, amma bari in gyara miki ɗaurin ɗan kwalin nan ko." Tsaf ta gyara min, ta feshen da turaren ta irin mai kama kayan nan sosai, nan muka fito. Ya aji yana zaune a saman teburin cin abinci yana latsa waya, da alama abinci yake ci. Kallo ɗaya na yi masa na ɗauke kai saboda ya ƙara haske sosai da jiki. Kyawunsa ya fito fiye da yadda na san shi. Ni dai har yanzu ban ga namiji mai kyawu irin ya aji ba. Kaf ‘yan uwan haihuwarsa mata ya fi su kyau. Ɗago idanu ya yi karab cikin nawa, da alama magana zai yi amma ya kasa yi har muka iso wurinta ta ja mun kujera. Ta ce, "Zauna, bari in duba Aminan ko me ya tsaida ta." Dakewa yayi yana sakin murmushi a lalace ce, "Agolar gidan Goggo, ke ce a nan ko Abuja riƙon ya dawo?" Ke ce waye da dariyar rainin hankali, sannan ya murke fuska kamar ba shi ne ya yi magana ba. Kai na ƙasa ina wasa da yatsun hannuna saboda na baro wayata a ɗaki. Anti Maryam na a gaba, Amina na biye da ita suka iso inda muke. Kula ta nuna min da hannunta sai ta tafi. Harara Anti Maryam ta watsa masa domin ta ji abin da ya ce min, ta ce, "Ɗan duniya, sai yanzu kaga damar tashi." Murmushi yayi yana juya cokalin da ke hannunsa ya ce, "Ke ma kin san na tashi da wuri, ko har kin manta 12 nake tashi?" Bata amsa shi ba, ta dube ni ta ce, "Ga abincin ki nan ki cikin ji sai ku tafi. Kin gaishe da ɗan uwan naki kuwa? Shi ma jiya ya iso, a nan zai yi sallah." Murmushi na yi mata nace, "Allah sarki, ban gane shi ba ne, ina ce daga gefen mijinki ne." Waro idanu ta yi cike da jin daɗin yadda na yi ta ce, "Sabitu ne fa, elder brother ɗin su Ummi na nan Kaduna." Daga kai sama na yi ina kaɗa idanu alamar tunani na ce, "Sabitu, Sabitu kuma? Gaskiya ban gane ba. An tashi lafiya?" Dakewa na yi sosai na fara zuba abinci na. Da ƙarfi ya buga teburin gilashin da hannunsa ya ce, "What? Ke har kin isa ki yi min rainin hankali? Yaushe aka haife ki? Yaushe kika shigo gari kika zama mutum mai daraja? Yar riko, yar aiki, kuma agola barauniya? Wallahi baki isa ba, banza kawai." Zai bar gurin Anti Maryam ta tare gabansa tana faɗin, "Kai ne baka isa ba wallahi. Ta fi min kai sau dubu ya aji. Kada ka sake ko da wasa in ƙara jin ka aibata ta. Na rantse da girman Allah idan ka sake sai ka bar min gidana, dan iskan yaro kawai." Tsaki ya ja ya bar gurin. Hawaye za su zubo min ta waro manyan idanuwanta alamar tsawatarwa. Ta ce, "Mai da su, idan kika sake suka zubo wallahi ke ma sai ranki ya ɓaci a gidan nan. Zaki zauna kina yi wa wani wawa kuka a banza, shi ɗin me? Ko kusa ko alama bai cancanci hawayenki ba. Wannan ya zamo na farko kuma ya zamo na ƙarshe da zai faɗa miki magana baki bashi amsa ba. Yanda aka haife shi ta hanyar sunna haka ke ma aka haife ki. Ba rawa yayi wa Ubangiji da ya azarta su da abin duniya ba, sannan ba finki asali da tushe yayi ba. Duk abu ɗaya ne. Dan me zaki zubarwa da kanki mutunci a idanuwansa? Yanda kika nuna baki gane shi ba a tafi a haka, ba na so ki gane shi har duniya ta naɗe." Goge hawaye na na yi a hankali na ci gaba da cin abinci na dan ina jin daɗin sa ba kaɗan ba. Wani zafi zuciya ta ke yi min, kalamansa sun min ciwo sosai, kenan kaf dangin su kallon barauniya suke yi min, in dai haka ne kuwa ba zan yafe wa Gwaggo ba sai Ubangiji ya mana hisabi. Wannan zub da mutuncin yayi yawa, duk da na bar gidan amma bata bar ni ba sai bibiya ta ake yi da sharri. Ganin ba wani cin abinci zan iya ba, Anti Maryam ta ce mu tafi ciki. Wanke fuska ta saka ni na yi, ta shafa min hoda da jambaki, sannan ta bani mayafi wanda zai rufe min jikina da kyau, da jaka madaidaiciya kalar takalmin da ta bani. Ta dube ta ce, "Na rubuta dukkanin abin da nake so a takardar da ke cikin jakar. Akwai kuɗi isassu, sannan ki ɗauki wayarki ko da na tuna da wani abun wanda ban rubuta ba zan iya kiran ki. Abin da baki gane ba ko ba a samu ba, zan tura miki kati sai ki kira ni." Murmushi na nace, "Nagode anti, sai mun dawo." Ko da muka dawo falo yana nan kwance a saman kujera mai zaman mutum uku, sai dariya yake zubawa da alama waya yake yi. Babu wanda ya bi ta kansa, amma na saci kallonsa daga gefen idanuna muka haɗa ido, ya ɗauke nasa idon da sauri. Amina ce ta fito sanye da hijabinta. Anti Maryam ta rako mu har wurin mota inda direba yake jiran mu. Da sauri ya buɗe min gidan baya. Amina ta shige gaba ya ja. Idanu na baza sosai ina kallon gari, na dawo wata baƙauyiya. Kiran Anti Aisha na yi saboda ta faɗa wasu inna na iso lafiya. Bayan mun gama magana sai na ji wayata ta yi ƙara alamar shigowar saƙo. Saƙo biyu ne, na farko Anti Maryam ce ta turo min katin waya na 500, na biyu kuma sunan Isuhu na ga ya bayyana, na yi murmushi na buɗe saƙon. "Amincin Allah ya tabbata a gare ki Ramsi, da fatan kun tashi lafiya. Ina matuƙar son ganin ki, idan kin bani izini zan shigo anjima da daddare." Dafe kai na yi saboda a lokacin na tuna ban yi sallama da Isuhu ba kafin na taho. Saƙo na tura masa da faɗin, "Amincin Allah ya tabbata a gare ka yayi Isuhu, lafiya lau muke, Amma don Allah ka yi haƙuri, ban sanar da kai ba, tafiya ta kama ni zuwa garin Abuja, yau na iso da safe. Minti 2 da tura saƙon sai kiransa ya shigo. A nutse na amsa kiran, muryarsa a daƙile alamar bai ji daɗi ba ya ce, "Rahama, ashe ba ni da muhimmanci a wurinki har haka ban sani ba? Saboda Allah muna gari tare har za ki yi tafiya ko saƙo ne ba za ki tura min ba? Wurin wa kika tafi Abuja?" Na ce, "Ya Iso, ka yi haƙuri don Allah. Ranar na so sanar da kai kace za ka kira ni, da muka yi waya na manta, shine yasa ban faɗa maka ba. Ina gidan Anti Maryam wacce na faɗa maka, ita ce ta bani waya." Ya ce, "To Allah ya kyauta, na lura dai an daina ganin girma na ne, wannan tafiye-tafiyen ya buɗe miki idanu da yawa. Anya nan gaba zaki saurare ni kuwa?" Dariya mai sauti na ce, "Kai yayi Isuhu, babu wani buɗe ido. Har ina na tafi da zan canja haka? Kaduna ne kawai fa, sai Abuja da na zo yau, shi ma kwana 2 kawai inna ta bani saboda Anti Maryam ba ta da lafiya sosai, gashi mijinta na wata ƙasa." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Don Allah ki kula da kanki, ki riƙe mutuncin kanki, kin ji?" Kai na ɗaga na ce, "Insha Allah, yanzu ma kasuwa ta aiko mu. Insha Allah idan na koma gidan, idan muka rage aiki zan kira ka min hira." Wani daɗi ne ya rufe shi ya ce, "Allah ya tsare, Allah ya dawo da ku lafiya, sai na ji kiranki." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.